Sifanta shi da gudun taurari. Sai ya ce laisa fiha zuhal, amma cikin wannan taurarin banda taurarin Zuhal, wato gudun su ba irin gudun tauraron Zuhal ba. Wato tauraron Zuhal a wancan lokacin kamar suna ɗaukan cewa shi wannan tauraro na Zuhal baya sauri, ko ma a tsaye yake cak, ko dai yana tafiya amma baya da sauri, ko kuma a tsaye yake. Shine tauraron Saturn da malaman geography suke faɗa. Ce to wannan tauraro na Saturn shine Zuhal, suna ɗauka a wancan lokacin ko dai a tsaye yake ko baya sauri. Duniyar da muke ciki, wannan alkaukabul ardi wanda muke ciki, a bisa hasashensu ya fi kowanne tauraro sauri, domin a duk sakan ɗaya yana kewaye kansa, wato yana gudun kilomita 29.8 a duk sakan ɗaya, wanda kaga wannan ba ƙaramin gudu ba ne, yana kewaye kansa. To Zuhal tauraro ne babba, shine kusan na biyu a girma. Na farkonsu shine Al-Mushtari. Al-Mushtari shine suka ce yafi kowanne girma, shine Jupiter. To Zuhal shine na biyu a girma. Ana cewa girman Zuhal za a iya sanya duniyar mu 760 a cikinsa, da zai haɗe ta. To shi yana kewaye kansa a awa 10.5 a kullum, kaga bai kai rabin kwana ɗaya namu ba. Mu awa 24 yake kewa kansa, amma shi Zuhal wato Saturn yana kewaye kansa awa 10.5, bai kai abin nan ba. Shekara a tafiyarsa, wato kafin ya kewaye rana, yana shekara 165. Wato shekarar mu 165 ita ce shekara ɗaya a tauraron Zuhal. Duk da haka ba shi ne ya fi kowanne nisa da rana ba. Wannan saboda nisansa ne da rana, shi yasa kafin ya kewaya ta ya dawo inda yake sai ya shekara 165. Tauraron mu da muke ciki shine wannan duniyar, a wata 12 yake kewaye rana. To amma akwai tauraron da ya fi shi nisa da rana kuma ya fi daɗewa, shine Neptune. Neptune sun gano shi a shekara ta 1800, shekara ta 1848. Tun lokacin da aka gano shi sai a shekara ta 2011 sannan ya yi shekara ɗaya, ya zagaye rana sau ɗaya. Domin yana yin shekara aƙalla kafin ya zagaye rana, yana yin shekara 165 kafin ya zagaye rana. To wannan shine yafi abin nan, yafi Zuhal rashin sauri. Shi Zuhal a shekara 30 ne, shi ko wannan shekara 165. Zuhal a shekara 30 tamu yake zagaye rana, shi ko wanda a shekara ta 160 da. Akwai Pluto wanda shine na ƙarshe-ƙarshe wanda suka gano, wanda suke cewa 1920 suka gano shi. To shi wannan shi ya fi jinkiri, domin kafin ya je ya zagayo ya zagaye rana yana cin aƙalla shekara 240 da wani abu ko 248 kafin ya zagaye rana. To wannan duka a wancan lokacin da Larabawa suke magana akan waɗannan taurari, shi Zuhal a gurinsu ko baya sauri kuma baya motsi. Shi yasa mai littafin ya ce laisa fiha Zuhal, taurarin da yake magana akan su banda Zuhal, dan shi Zuhal baya da sauri, baya da sauri kuma bai da to rashin saurin sa ma a lissafin mu saboda nisan sa da rana kafin ya zagaye ta yakan ɗau lokaci, sabanin yadda namu yake zagaya ta cikin sauƙi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah Yana nuna cewa mutane waɗanda suka san Allah ba sa ƙaƙƙautawa wajen bautarsa, kullum cikin bautarsa suke, kuma a kowace sa'a, a kowane lokaci, a kowace daƙiƙa. Duk wani abin da suka san zai ne zaman musu yardar Allah subhanahu wataala, to shi suke nufa, shine nufinsu, shine iradarsu, shine muradinsu, abin da suka san zai samar musu yardar Allah. Ita kuma duniyar kullum baya suke bata, ba ita suke fuskanta da ayyukansu ba, sai dai su juya mata baya, domin a gurinsu suna ɗaukan cewa wani guri ne wanda kawai sun zo ne za su tsallaka, kamar ka zo titi ne za ka tsallaka ka kama hanyar inda za ka je. To wannan titin ba shine muradinka ba, ba za ka dankare a cikin wannan titin ba ka samu gurin zama, a'a, ka zo ne ka tsallaka shi ka isa inda kake so. To haka suka ɗau duniya. Wani yana cewa hukmul maniyati fil bariyati jari, ma hadhihi ad-dunya bidari qarari, qaddu ma'aribakum sira'an innama a'marukum safarun min al-asfari, wa tarakadu khayla as-sibaqi wa badiru an tustaradda fa innahunna awari, ودعوا الإقامة تحت ظل ذائل, أنتم على سفر بهذه الدار, من يرجو طيب العيش فيها إنما يبني الرجا على شفير هاري، والعيش كل العيش بعد فراقها في دار أهل السبق أكرم داري. Yake cewa hukmul maniyati fil bariyati jari, wato hukuncin mutuwa mai gudana ne akan halittu. In yau wannan bai mutu ba, gobe wannan zai mutu, jibi haka, kowa yana nan tafe, haka hukuncin yake ta yawo akan halittun Allah subhanahu wataala. Ma hadhihi ad-dunya bidari qarari, wannan duniya ba tabbata bace, ba gurin zama ne ba na har abada. Qaddu ma'aribakum sira'an innama a'marukum safarun min al-asfari, ku gama biyan bukatunku cikin gaggawa. A'marukum, shekarunku, safarun min al-asfari, kamar tafiya ce da mutum zai yi ya je ya dawo, haka shekarunku suke. Kamar tafiya ce da mutum zai yi kamar tafiya ce da mutum zai yi, bulaguro ne da mutum zai yi, gobe za a ce ai ya dawo daga tafiyar da yi. To haka rayuwar ku take. Cewa tarakadu khayla sibaqi wa badiru an tustaradda fa innahunna awari. Maza dawakan da kuke tsere da su, to ku sake su su bazama, ku yi tseren, ku gama tseren, saboda waɗannan dawakan da kuke su kuwa a kansu a yau aro ne aka baku, gobe za a karɓi waɗannan abubuwan da aka baku na aro. To haka rayuwar ku take, aro ce, gobe masu abin za su zo su karɓi kayansu. Wada'ul iqamata tahta dhillin za'ilin antum ala safarin bi hadhihi ad-dari. Ku daina zama ku shantake, ku miƙe ƙafa a ƙarƙashin inuwa, inuwar da kuka san cewa wata rana za ta gushe, inuwar da za ta zo ta gushe, ku daina miƙe ƙafa a cikinta. Antum ala safarin, ku tuna cewa a duniyar nan ku matafiya ne, saboda haka ba maganar matafiyi ya zo shantake ya miƙe ƙafa bayan ya san cewa hanya ce ta biyo da shi. Man yarju tibal aishi fiha innama yabni raja ala shafirin hari. Duk mutumin da zai zauna a duniya ya ce yana so ya ji daɗi ya more yadda yake so, to fatan da yake ginawa yana gina shi ne akan wani rami wanda yake mai rubtawa, rami ne mai rubtawa, saboda haka yana gini ne amma a gurin da zai rushe da wurwuri. Wal aishu kullu al aishi ba'da firaqiha fi dari ahli as-sabqi akrami dari. Kana son ka samu rayuwa, cikakkiyar rayuwa ta gaske, to ita ce rayuwa da za ta kasance a gidan waɗanda suka yi fintinkau, ita ce aljanna. Akrami dari, gidan da yafi kowanne karamci, yafi kowanne ni'ima da girmamawa ga 'yan cikinsa. To sannan malam ya ce, ya manin harafa an jaddatihim kun fi awakhirir rakbi wa nam idha nimta ala at-tariq fal amiru yura'i as-saqa. Ce ya manin harafa an jaddatihim, ya kai wanda ya karkace wa hanyar su miƙaƙƙiya, wato ya kai wanda ya saki hanya Hanyar nan tasu miƙaƙƙiya. Kun fi awakhirir rakbi, to ka kasance a ƙarshe-ƙarshen ayari, ka zanto a can ƙarshen ayari. Wa nam idza nimta ala tariqi, kayi bacci, kayi baccinka akan hanya idan har za ka yi bacci. Fal amiru yura'i saqa, shugaba jagora yana sa ido, yana kula da waɗanda suke can a bayan ayari. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim mai kama da zaurance, yana magana da wanda yake tafiya a cikin ayarin mutanen kirki, a cikin ayarin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai, wanda yake cikin wannan ayari kuma ya saki wannan ayari ya kama wata hanya, to maza ya dawo, kai ya yadda ya ci gaba da bin wata hanya ba wannan hanyar ta waɗannan mutanen ba. Idan ya saki hanya ya bi wani abu na son zuciya, to ya dawo kan hanya. Gare ya kasance a ƙarshen ayari, ya tsaya a cikin hanyar ko da a ƙarshen ayarin zai tsaya, domin wannan ayarin shine ayarin da zai tafi zuwa ga samun yardar Allah, zai tafi zuwa ga ni'imar Allah. Shine ayarin da yake tafiya akan hanya totar. To duk yadda kaga ka saki layi, to kai ƙoƙari ka dawo kan hanya. Kakka yadda wannan ayarin ya tafi ya bakka. Gara ka kasance a ƙarshen sa, ka kasance akan wannan hanyar, amma ko da a can ƙarshen sa ne. Ka kasance akan hanyar annabawa, ka kasance akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da salafus salih. Ka riƙe aqidar ka gangam, ka tsaya kan tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce hanyar. Ko da ko zaka zamo a cikin ayarin kai ne a ƙarshe, kada ka yadda ka yi nesa da su, kada ka yadda ka saki hanya. Kun fi awakhirir rakbi, ka kasance a ƙarshen ayari. Idan ba za ka iya zamowa a farko ba ko a tsakiya, to kakka yadda ka saki hanyar duka. Gara a ce kana kan hanyar ko da kuwa a ƙarshen hanyar kake. Wanam idza nimta ala tariqi, in ma bacci ne kake jin yana damunka, ba za ka iya zagewa ka yi tafiya irin tasu ba, to kakka sauka daga hanyar da suke bi, ka yi baccinka amma akan hanyar. Ko da za ka yi baccin, wanam ala tariqi idza nimta, in baccin ya kama za ka yi, to ka yi shi akan hanyar da suke, kakka sauka daga kan wannan hanyar. Anan yana magana da kai lokacin da kake cikin rauni, lokacin da kake cikin gafala, ya zanto ayyukan ƙwarai waɗanda za su sa ka zanto cikin na gaba-gaba ba za ka iya yin su ba, ko kuma sheɗan ya ruɗar da kai, duniya ta ɗauke ma hankali, ba za ka iya yin ayyukan da su suke yi ba na.